Kawai kana kallon kaman abin ba mamaki ko sai kun yi mallin kafani kun saka shi a kabari, Allah ya ce bai sani ba. A cikin musulmai bai sani ba. Wallahi. Dan me? Ya yi sallah, ya yi azumi, ya cika mutane da kakatu, shi musulmi ne, amma ya kasa zakka. Kun gani? Wailul liman shahha wa lam yu'tiha. Kaji? Wailul liman shahha wa lam yu'tiha. Tsananin azaba ta tabbata ga wanda yayi rowa bai ba da ita ba. Ita me? Ita zakka. Kuma wallahi ka riƙe kuɗinka. Faman yabkal fa inna ma yabkalu an nafsi. Wanda duk yayi rowa, to matsalar rowar kansa za ta koma. Wallahu al-ghani wa antum fuqara. Allah mawadaci ne, ku ne talakawa. Yanzu wanda suka ƙi yin zakka sun ƙi, wa ya mutu? Wanda ya mutu. Kowa yana cin abin da yake ci, in ma dai ba yanda ake so ba. Yanzu in ka fitar ma amfanin kanka ne. In ka ƙi fitarwa ba wanda zai ƙi rayuwa don ka ƙi zakka. Ko ba haka ba ne? Allah ka ba mu ikon mu. A mu za mu fara cewa Allah ka ba mu abin zakkar tukuna, kafin Allah ka ba mu ikon mu zakkar.
Amin. Gaskiya ne.
An gane ko? Allahu akbar. Allah ka azurta mu da abin yin zakka kuma ka ba mu ikon mu.
Amin.
Sannan kuma waɗanda suka tara kuɗi suka ƙi zuwa hajji, su kuma an fi samun su a ƙauye. Ban sani ba ko kun gane. Wallahi an fi samun irin su a ƙauye. Gani ke wannan kuɗin gaba ɗaya in ba da su in je in dawo. Kai.
An dawo wani.
Musamman a yanzu. Kun gane? Wallahi akwai matsala.
Malam, kamar maganar zakar nan da kai. Wani mutum ya sa malamai suka zo suka yi lissafin zakka. Yana da kuɗi sosai. Da aka ce zai ba da ko miliyan 1 ne ko nawa ne, sai ce a bari zai ƙara shawara.
Kaga ya mai da abin ra'ayi.
Shekara ta ƙara dawowa aka yi ƙara. Kawai sai aka ƙyale shi.
Ba zai iya ba.
Shi yana ga kamar kyauta ne.
Ai dama abin da shaiɗan yake kenan. Sai ya nuna maka girman abin da zaka faɗar ba abin da zaka fitar ba girman kan kuɗin ba. Duka fa 1 cikin 40 ne zai bayar. 1 cikin 40. Wanda yake da miliyan 40, miliyan 1 ne zakarsu. Amma sai shaiɗan ya zo ya ce mar wannan miliyan ɗayar, wannan miliyan ɗayar, yanzu in shinkafa zaka siyo ka ajiye a gidanka, buhu nawa zaka siyo?
Jari za ka ƙara.
In jari za ka ƙara, in aka juya miliyan 1 daga nan zuwa lokaci kaza nawa za ta zama? Shaiɗan sai ya ta nuna maka girman ta sai ka kasa bayarwa. Shikenan. Yanzu shaiɗan ya ci galaba a kanka.
A kan shi ba.
A kansa. Sai ran da ya je gaban Allah zai sha mamaki.
Kuma su dawo suna kyautar.
Idan ya je gurin Allah sai ya ce, "Rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun minas salihin." Ya Allah, da zai a ɗan jinkirta min zuwa wani ɗan ajali ɗan kaɗan, a ɗan ƙara min time ya Allah. In aka ƙara min time, to zan yi amfani da wannan lokacin da ka ƙara min fa asaddaqa, in yi ta sadaka sai kowa gani a garin nan. Wa akun minas salihin, zan zama a cikin salihai masu yin zakka ya Allah. Allah ce ina, walan yu'akhkhir Allahu nafsan idza jaa ajaluha. Allah baya jinkirtawa wata rai minti ɗaya idan lokacin ta yi. Da abin da za ka yi, ka yi tun kafin lokaci ya yi. Wala ko kai ko lokacin ba zai yi ba. Ka shirya ko baka shirya ba, ba ta taɓa shawara da wani ba. An gane? Tun da sauran hankalinka ya ƙi birnin zuciyarka. Kawai. San su tauhidi kaza ka san su alwaladin da wanka tun ba a aiko mala'ika ba. Eh. Ka san rai ba shi wanzo, tsaye da sallah, kai ta ƙwazo, kai haji, ka ziyarci manzo. Ran da duk mutuwar ka ta zo, baka je a cikin rashin shiri ba. Wannan shine gaskiya. An gane? Allah ka ba mu iko.
Amin ya Allah, amin.
Wane mutum? Wala tun da wuri a shirya. Bayan da za a yi sai an tafi.
Walan ya'khura Allah nafsan idza jaa ajaluha. To sai ya ce Imamu Daraqutni ya fitar da wani sama min hadisi Abi Hurairah radiyallahu anhu qala ila ya Rasulullahi al-hajj fi kulli amin? Qala law qultu na'am ujibat alaykum walau wajaba alaykum ma adaqtumuhu walau tarakuhu lakafartum. Manzala aka yi wa tambaya aka ce wai wajabcin hajji akan kowane musulmi ya je hajji. Ya Rasulullahi, duk shekara? Manzala ce ai kan irin ta. Me ka wannan tambayar? Da na ce i, to da ta wajaba, kuma da ba za ku iya ba. Kuma ganewa kuma in kuka ƙi kuma sai Allah ta'ala ya azabtar da ku. Kun gane? To da marratan fil umr din ma mutum nawa ne suka samu damar suka je marratan fil umr din? Ko ba gane ba ne? Waɗansu sun tara kuɗi sun kasa zuwa, waɗansu gashi nan dai abu Allah ke. Kuma an ce ku je hajjin nan daman tun kan a hana. Ba zuwa za a yi a shelanta a ce an hana zuwa hajji ba. Za ta kai wani jalli da ba kowa zai iya zuwa ba. An zo lokacin. A 'yan shekarun nan baya ba daɗewa, wani aboki na cika shanu biyu kaɗai ya je Maka ya dawo. Shanu biyu suka yi Maka. Kun gani? Amma yanzu da lissafin da muke yi, shanu takwas ma ba za su je ba. Shanu takwas. Tunda sai wanda ya ƙoshi ne zai miliyan 1, mu dai a yankin mu. Ko ba gane ba? To miliyan nawa? Miliyan wajen 8. Kaga abin yayi nisa. Shanu biyu da sun je, kuma yanzu shanu takwas sun kasa zuwa.